Hot news from Villa in this week. Waɗannan dai su ne zafafan labarai da suka faru a cikin wannan sati, wanda kuma za a iya cewa muhimman abubuwa ne guda biyu tsakanin da wato Sunusi Lamido Sunusi, tsohon sarkin wato jihar Kano wanda aka yi wa murabus ɗin dole, da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma tsohon gwamnan jihar Kano. Sai dai kuma za a iya cewa a wannan sati wasu abubuwa guda biyu sun faru muhimmai. Ganawar sirri da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya da Kwankwason da kuma wato Sunusi Lamido Sunusi. Hakan ya ja hankulan duniya ƙwarai da gaske. A daidai lokacin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sauke wato shugaban hukumar nan ta EFCC Abdulrashid Bawa, sannan kuma ya cire gwamnan babban banki Godwin Emefiele. Duka bayan da ya cire su a cikin sati ɗaya, tuni kuma hukumar DSS ta yi arresting ɗinsu kuma ta kama su, kuma take ci gaba da bincike a kansu. Waɗannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru a cikin wannan sati kuma da suka ba wa 'yan Najeriya mamaki. Sai dai kuma har yanzu haɗuwar Kwankwaso da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu an yi tattaunawa karo biyu, wanda har yanzu ba a tabbatar da matsayar Kwankwaso akan komawarsa jam'iyyar APC ba. Sai dai a yanzu haka ya ce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Kwankwason tayin makamai har guda biyu, musamman ma ministan noma da kuma ministan tsaro ko kuma ministan ilimi kamar yadda ake cewa. A cikin waɗannan abubuwa guda uku ake sa ran Tinubu ka iya ba wa Kwankwaso ɗaya daga ciki, sannan kuma duk wanda ya zaɓa zai iya samu. A daidai lokacin da su wato Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, ke ganin cewa su ne suka sha wahala a jam'iyyar ta APC da shi da gwamna Matawalle na jihar Zamfara, amma kuma suke ganin kamar Tinubu ya mai da su saniyar ware. Sai dai har yanzu akwai wani sirri da mutane ba su gane ba, shine akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Kwankwaso ba tun yanzu ba. In ba ku manta ba, tun lokacin da Kwankwaso na jam'iyyar ta wato PDP ma suna da alaƙa, wanda har yake ƙoƙarin ya dawo su haɗe gu ɗaya, amma a wancan lokacin ya ƙi. Kuma ganawar Sunusi Lamido Sunusi da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ake tabbatar cewa zai iya yi wa Sunusi Lamido Sunusi wato CBN Governor. Kamar dai yadda kuke tunani ko kuma kuka samu labari, an cire CBN Governor wato Godwin Emefiele, kuma yana ci gaba da fuskantar tuhume-tuhume wanda suka kawo cin hanci da rashawa. Bayan wannan dai ganawa ta musamman da Sunusi Lamido Sunusi ya da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mutane da kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum ke ganin cewa Sunusi Lamido Sunusi ne kawai ya fi dacewa ya maye waccan hukuma wato ta CBN, ya kuma zama ciyaman ɗin ta, kasancewar yana da ilimi akan wannan al'amari kuma ma ya taɓa riƙe muƙamin.